Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Muna ta yi muku addu'a na ƙarshen rayuwa, saboda ita rayuwa santsi gare ta. Kamar yadda Allah Ta'ala maɗaukakin sarki ke cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun. To Allah, dukkanin masu bibiyan mu da wanda muke tafiya da su a wannan makaranta, dukkanin kuskuren da suke, Allah kai ne mai rahama, Allah ka yafe musu. Allah ka sa ƙarshen kowa ya yi kyau. Abin da yake takura ma kowa, Allah ka bashi yanda zai yi. To yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi wannan karatuttuka da muke yi domin amfanin kanku da mu da ku gabaki ɗaya, domin hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, sakamakon wanda ya kyautata a kyautata masa. Wannan kyautatawa ta kallon waɗannan abubuwa shi kanshi kyautatawa ne, saboda kowanne da kuɗinsa yake kallo da lokacinsa. To Allah ya ba ku lada mai yawa, Allah ya tara mu gaba ɗaya da salamu gidan aminci. To yau akwai matattaki da yawa da suke ta kiran mu dangane da abin da ya shafi waɗannan sunaye. Sukan ce to kafin mi na mace ɗaya sai mi na mata, sai mi na maza 10 ko 20 ma, kuma gaskiya haka ne. To shine sukan kawo mana ɗan ƙorafi akan su ma ya kamata a dinga ɗan sa nasu jefi jefi. To kuma wannan magana haka take. Wai da mu tunaninmu da muka ga kamar maza su suke nemowa su ba mata. To kuma mun manta akwai bazawarai, akwai kuma wanda ma ba su yi auren ba, kuma su ma suna neman taimakon Allah. To Allah ka haɗu ka taimake mu gabaki, Allah ka taimake mu gabaki ɗayan mu. Allah ka haɗa mu ka taimake mu gaba ɗayan mu. To wannan abu gashi mun sa suna Aishatu. Wannan mai suna Aishatu, dukkanin masu sunan a wannan ƙasa ne, ƙetare ne, wata ƙasa ce ta kusanmu, wani guri ne. To ga dai wannan suna mun sa shi da suna Allah Ta'ala maɗaukakin sarki mai rahama. Wannan mai suna, yayin da kike cikin ƙuncin rayuwa, ko cikin baƙin ciki, ko cikin talauci, ko rashin aure, ko cin zarafi irin na mazan zamani, saboda yadda matan fa akwai na zamani, mazan ma fa akwai na zamani. Saboda haka wannan lamari yana tafiya ne yana juyawa, kowanne abu yana tafiya akan mizaninsa. To saboda haka mun fitar da wannan sunan Allah mai tsarki maɗaukakin sarki. To saboda haka mun fitar da ya ra'ufu cikin sunayen Allah, domin shi ar-ra'ufu ko ya ra'ufu shine mai tausayawa bayinsa. Allah ka tausaya mana. Waɗannan masu suna tabbas idan har ba ku yi sake da wannan suna na Allah ba, to fa lalle damuwa za ta sauƙi, musamman ƙuncin nan da ake ciki, Allah zai kawo mafita. Shine wannan ya ra'ufu ana karanta shi 3313. Ya ra'ufu 3313, masu suna Aishatu. Masu suna Aishatu, ko kuma wanda sunansu ya ƙare, ya fara da ma'i, ya ƙare da turabi, kamar irin su Aliyu. Kaga shi ma ƙarshen sunansa a menene? Ƙarshen sunan Aliyu a ainun ɗin nan, an bakin nan. To lalle wannan suna fa ainun ɗin nan to ma'i ne. To ya'un ɗin nan kuma ita ma turabi ce. To wai misalai kenan, akwai irin waɗannan sunan da yawa. Da haka kowanne ya fara da ma'i, kowanne ya fara da turabi, ko ya ƙare haka, masu wannan suna za ku iya karanta wannan sunan Allah ya ra'ufu, ya ra'ufu, ya ra'ufu, ya ra'ufu, 3333. To saboda haka idan Allah ya baka ikon yin wannan abu, idan da hali ka maimaita sau 5, insha Allahu ka ɗauki buƙata ƙwaya ɗaya, Allah zai biya maka buƙatanka. Amma wannan roƙon Allah ana yin shi ne a bayan sallan subahi kafin gari ya waye. Idan baka sami wannan lokaci ba, daga bayan la'asar. In baki sami a wannan lokaci ba, sai ki daga bayan la'asar zuwa magarib, duk lokacin da Allah ya baku lokaci. To saboda haka wannan abu ne mai muhimmancin gaske, Allah zai kawo mafita. Akwai hanyoyin da muke bi, ba wai kawai zaɓa muke. Kar ka ce a'a, ai ka san sunayen Allah nan, ai bari ka je ka, a'a, ba haka ba ne ba. Akwai adadin da muke bugawa.
Sai mu cire da wani adadi, sai ya bamu sunan Allah kaza. Don haka za ka iya jin na farko, za ka iya jin na tsakiya, za ka iya jin na gefe. Akwai wanda ma za mu iya koma nan gaba, wanda shi kuma ayoyin Alƙur'ani ne. Za mu ɗauko na ayoyi, saboda abin da ya sa sunayen Allah ya fi sauƙi. Wani in ka gaya mai wata aya, in ba Allah ya sa mahaddaci ba ne ba, ko yana da laushi na Alƙur'ani ba, to sai ku yi ta fama, kai ta tisawa, kai ta tisawa. To kaga mafi sauƙi, tunda sunayen Allah nan su ma abu ne tsarkaka. Don haka duk wanda Allah ya ba mu iko yi wannan, amma fa a dage a yi shi kwana 5. Kai, in ma ya fi haka, ya kai 9, ba komai, amma in ka wuce 5, to ka tafi 9, saboda fardi ne, fardi ne wannan. Kar ka zo ka yi shi akan sunan Allah zauji, saboda shi kan sunan in ka ƙirga harafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, amma ba wannan adadin muka ɗauka ba. Shi roƙon Allah ne gabaki ɗaya, ba a yin shi zauji, fardi ake yin shi. In ka wuce kwana 3, sai ka tafi 5. In ka wuce kwana 5, sai ka tafi kwana 9. Domin wannan ƙasa muna ta gaya muku, babu abin da zai dawo da mu hayyacinmu sai dai kiran Allah Ta'ala maɗaukacin sarki. Domin Allah ya ce duk lokacin da aka samu zuciya ta firgita ko ta kasa natsuwa, to Allah ya ce ka koma ambatansa, lalle za ka samu biyan buƙata, kuma za ka samu dukkanin abin da kake nema. Domin Alƙur'ani Allah sai ce: "Allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tadma'innul qulub." Duk lokacin da zuciya ta shiga wani yanayi, to tana dawowa ne daga ambaton Allah. Saboda haka ga ambato nan na Allah, a riƙe shi. Za mu dakata a nan kuma sai Allah ya kai mu karatunmu na gaba, insha Allah.